Assalamu alaikum masu kallon wannan shiri na sharhin jaridu na nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da ke kan tauraron ɗan Adam, barkanmu da dawowa wannan sabon shirin. Shirin sharhin jaridu dai na duba muhimman labaru ne da suka faru waɗanda suke ɗaukar hankalin al'umma. A wannan sabon shirin muna tare da baƙo wanda ba kuma baƙuwar fuska ba ce a wannan shirin, wato Malam Abdulsalam Muhammad Fantami. Malam Abdulsalam, barka da shigowa wannan shirin.
To, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kazalika Malam Abdulsalam shugaban wata ƙungiya ce ta matasa ta Arewa waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar da samar da al'umma ta gari.
Haka ne.
To, masu kallo, za mu taɓo muhimman darussa waɗanda suka faru a ɗan tsakanin nan, waɗanda suka haɗa da umarnin da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya bayar na a yi dirar mikiya kan ɓarayi na yanar gizo da kuma masu satar mota na ƙasa da ƙasa. Kazalika za mu duba kuma wani muhimmin labari inda hukumar nan ta hana fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA, ta kama ƙwayar nan ta opium wanda kuɗinta suka kai naira biliyan 14 da miliyan 900 a Lagos. Kazalika in muka ƙara samun lokaci a gurguje za mu shiga jihar Adamawa inda mutum 14 zuwa mutum 12 zuwa yanzu suka rasa ransu a sanadiyyar mummunar cutar nan ta amai da gudawa. Kazalika kuma za mu ƙara leƙawa fagen miyagun iri, wato ɓarayin daji, inda babban hafsan rundunar sojan Najeriya Janar Christopher Musa ya ce fa watakila kwanakin ɗan ta'addan nan Bello Turji sun kusa ƙarewa. Sannan in mun samu ƙarin lokaci za mu shiga Neja Delta inda sojoji suka farmaki masu fasa bututun man fetur har ma suka yi nasarar wargaza matatun man fetur na waɗannan ɓarayin guda 13. Malam Abdulsalam, waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna cikin shirin. Masu kallon mu, sunana Nasiru Adamu El Hikaya kuma ni zan jagoranci wannan shiri na sharhin jaridu. Malam Abdulsalam, bari mu shiga shirin kai tsaye.
Mun gode. Mm. Na'am.
In an duba shugaba Bola Ahmad Tinubu kusan wannan kira ya yi, sai kuma aiwatarwar ita ce a bar dubawa, inda ya yi kira ga a yi dirar mikiya kan ɓarayin yanar gizo. Mutane da yawa za ka tarar yanzu suna kokawa cewa watakila za a ga musu sata a ma'ajiyarsu ta banki, ko kuma watakila wasu hanyoyi an tura wa wani wata wasiƙa ne ta akwatinsa na imel, daga nan sai a damfare shi. Sannan ga kuma ɓarayin motoci na ƙasa da ƙasa. Ya kake ganin wannan al'amarin tunda ba yau aka fara samun wannan matsalar ba?
To, alhamdulillahi mun gode Allah. Wato abin da yake faruwa yau da kullum shine idan muka kula cewa yanzu harkar yanar gizo kusan ta zama ta mamaye kowane al'amari na rayuwa. Yanzu idan kasuwanci kake yi, saye da sayarwa na kowane irin kaya, kana buƙatar yanar gizo ka yi tallan kayayyakinka. Idan harkar banki kake yi, kana buƙatar yanar gizo ka yi harkokin bankinka. Idan ma gyaran mota kake, kana buƙatar yanar gizo. To a yanzu yanar gizo kusan ta ɗauke kowane ɓangare na rayuwarmu na yau da kullum. To fitowan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, ya ce a yi dirar mikiya, ma'ana a sauƙa kan masu sata ta hanyoyin yanar gizo. Wannan kira ne mai kyau, kira ne na musamman, kira ne na kishin ƙasa, kira ne na taimakawa 'yan ƙasa domin su fita daga cikin tu'annatin da mutane masu sata ta hanyoyin yanar gizo suke yi. Babban abun da zai baka mamaki, kana zaune da banki da akawun ɗinka a banki, sai ka ji wani ya kira ka wai ya ce maka ko daga bankinka yake ko akwai ɗan wani matsala, don haka za a turo maka wasu 'yan nambobi da Allah ka kira mu ka faɗe su, za mu kira ka sai ka faɗa mana waɗannan nambobin. Ina so in jawo hankalin al'umma. Duk wanda ya kira ka ta waya da nambarsa sai ya ce maka wai za a turo maka wasu nambobi a wayarka, ka gaya masa waɗannan nambobin.
Wato Abdulsalam, babban abu shine dama an san irin waɗannan abubuwan, kuma su bankuna ma suna cewa sun sha yin magana ai cewa kada ba sa aika irin saƙonni ka tura wata lamba.
Mm. Haka ne.
Shi kiran shugaban a yi dirar mikiya kan ɓarayin yanzu kai tsaye, wanda na ce ba abu ne wanda yanzu ne ya fara faruwa ba.
Mm. Mm.
Akwai wannan abun ya nuna da baki tun daga umarni, amma cika umarni ne yawanci a Najeriya yake zama kamar matsala.
To, Wato a yanzu ka san dai muna da hukumar EFCC ta ƙasa. Hukumar EFCC ita ce hukumar da take yaƙi da yi wa tattalin arziki zagon ƙasa a Najeriya. Akwai kuma hukumar ICPC, ita ma tana ƙoƙarin ta bibiyi duk inda aka ga alamar za a yi wa tattalin arziki zagon ƙasa ko a ina ne. Sannan kuma akwai hukumar NIFU, ita ma kuma tana yaƙi da harkokin satan kuɗaɗe ne ta harkokin yanar gizo. To kaga waɗannan hukumomi guda uku, shugabanninsu dama shugaban ƙasa shi yake da hurumin sa su da sauke su. Wannan kira da shugaban ƙasa ya yi ya ce a yi diran mikiya a kan waɗannan masu sata a yanar gizo, ya kamata su ƙara ƙaimi, su ƙara aiki.
Wato dai wannan ƙalubale ne in an ga abubuwa ba su yi ba dai a tuhumi waɗannan hukumomi.
Waɗannan hukumomin in an ga abubuwa ba su yi ba dole a tuhume su.
A ciki har da batun kuma masu ɓarayi, wato wanda suke satar motoci su tsallaka kan iyaka. Ɓangaren su kuma kaga watakila bai shafi irin waɗannan hukumomin ba.
A ɓangaren su bai shafi irin waɗannan ba. Ai yanzu bayan waɗannan hukumomin su akan maganar yanar gizo, akwai kuma hukumomi su kuma da suke magana akan motoci. Akwai hukumomi duk da su ɗin ma ana iya amfani da yanar gizo. Ka san wasu motocin idan aka ɗauki mota yanzu aka fita da ita wata ƙasa, in dai ba an cire tracker ba, akwai abin da ake kira tracker inda duk inda mota ta je ana iya ganinta ta hanyar yanar gizo kuma a san inda take kuma a iya zuwa har inda take a ɗauko ta.
Eh, za a iya ganin ta. Eh.
To kaga a taƙaice wannan hanyar ta yanar gizo ta yadda ake yi a yi tracking, ma'ana a leƙa ta yanar gizo a ga inda mota take kuma har a je a kamo ta, kaga shi ma aiki ne na yanar gizo. Kuma yana ɗaya daga cikin babbar hanyar da yanzu ake kama ɓarayin motoci na ƙasa da ƙasa. To saboda ina ga saboda wannan alaƙar ne ya sa aka haɗa su, shugaban ƙasa ya yi maganansu su biyu a tare.
To.
Yanzu wata mota za ka ga mota ta kai miliyan 100. An sace ta an gudu da ita. Abin da za mu jawo hankalin, akwai hukuma ta NADDC, National Automotive Design and Development Council, wanda injiniya Zailani mutumin Sokoto wanda yake shugabanta. Muna so mu jawo hankalin wannan hukumar. Ya kamata a ƙara samo dabara su yi haɗaka da hukuma da hukumomin EFCC da ICPC da kuma wasu dabaru na musamman don su ɓarayin motocin ma idan suka saci mota sukan san cewa wai ai motar tana da tracker. Ya kamata a samo kimiyyar da akwai wireless tracker saboda za su je su leƙa cikin motar, a leƙa can, a leƙa can, a leƙa can. In Allah ya ba su nasara suka yi rashin sa'a, don in ka saci mutum, kayan mutum ka gudu da shi, ka je ka ke ganin ka tsira kai abun da ka ga dama, ai rashin sa'a ne. Tunda a lahira dole za ka maida masa. Idan aka yi sa'a ba su ga inda aka maƙala wannan tracker ba, sai su kai ta duk inda za su kai ta iya bin su a ƙwato motar. To ya kamata su hukumar NADDC, National Automotive Design and Development Council, su yi haɗin gwiwa da kaman hukumar NITDA.
NUA, no. Eh.
Ita hukumar NITDA ita ce National Information Development Agency. Ita kuma ita ce take yaɗa ilimin harkokin yanar gizo.
Wato bi ma'ana dai Abdulsalam dai hukumomin nan kake so su yi tsayin daka. Mutane kuma su yi ƙoƙari su sa wa motocinsu waɗannan na'urorin saboda ya kawo sauƙi idan aka yi musu sata. Bari eh, na fahimta.
Ina son a kawo wireless, abun da bayi da waya.
Eh, muna da darussa da ɗan dama in ka san lokacin namu kuma in muka yi wasa sai ya ƙwace mana.
Haka ne.
Bari mu shiga wannan batu na hukumar hana fatauci da shan miyagun ƙwayoyi wato NDLEA kamar yadda muka faɗa.
Na gane.
Wacce ta yi nasarar cafke ƙwayar nan mummuna ta opium.
Mm.
Wacce kuɗinta darajar abin da aka kama a Lagos naira biliyan 14 da miliyan 900.
Mm.
Kusan za a iya cewa shan miyagun ƙwayoyi an ce ma kusan nan ne silar ta'addanci a Najeriya da aikata laifuffuka. Hatta masu satar waya ma an ce miyagun ƙwayoyin nan ke kawo wannan.
Tabbas.
Wannan in ya faru a Lagos, watakila ba za a rasa irin waɗannan ƙwayoyin a Port Harcourt, a Enugu, a Kano, har ma nan Abuja watakila.
Haka ne.
Yaya wannan wata nasara ce da za a iya yaba wa hukumar cewa tana yin wani ƙwazo kan yaƙi da miyagun ƙwayoyi?
Wato babbar nasara ce. Don ita hukumar NDLEA A bana ina ga ƙwayoyin da suka kama, mugayen ƙwayoyi, kafofin watsa labarai daban-daban sun faɗa. Mugayen ƙwayoyi da aka kama, in ka yi jimillar kuɗin, ina ga ba zai gaza naira biliyan 100 ba. To idan ka duba ka ga
Alƙaluman su suka bayyana ko kai ne kai ta lissafi ka gano hakan?
Eh, wato yau a ce an kama biliyan 20, gobe an kama biliyan 17, gobe ina ƙiyastawa ne, ƙiyasi ne.
Oh, ƙiyasi ne. To muna ji, eh.
Yawwa. To idan ka duba, a mu bari ma a ce biliyan 30. Yanzu ƙwayoyi na biliyan 30 a ce sun bazama an watsa su a cikin al'umma, irin illar da za su yi wa Najeriya, irin illar da za su yi wa tattalin arzikin ƙasa, irin illar da za su yi wa hankula da ƙwaƙwalen mutane, ai ba ƙaramin lalata ƙasa zai yi ba. Mu mun san cewa ka ga mutum wai a daji ya ɗauki bindiga, ya je ya yi garkuwa da wani, ya mutum ɗan uwanka ka ajiye shi kwana 3, kwana 4, kwana 5, ka ce sai an baka kuɗi, in ba a baka kuɗi ba ka kashe shi. Wannan in ba wanda ya sha ƙwaya, ƙwaya ta yi masa illa a ƙwaƙwalwarsa ba, ina ganin ɗan adam wanda yake cikin kwanciyar hankalinsa ba zai iya wannan ba. Babban abin da za mu jawo hankalin gwamnati a kai da ita hukumar NDLEA da sauran hukumomin tsaro shine daƙile waɗannan ƙwayoyin daga shiga cikin al'umma zai taimaka wajen faɗa da yaƙi da ta'addanci, da yaƙi da sace-sace, da yaƙi da fashi da makami da duk muke fama da su wanda ya addabi ko'ina a Najeriya. Kaga idan babu ƙwayoyin da mutane za su sha hankulansu su gushe, su yi mugayen abubuwan da suke iya yi, to in Allah ya yarda matsalolin za su ragu.
Amma Abdulsalam, akwai wasu hanyoyi fa da matasan nan suke iya samar da ƙwayoyi ga kansu.
Mm.
Ba sai an shigo da ma wayannan ƙwayoyi daga ƙasashen waje. Akwai irin su sholisho ɗin nan, shaƙar man fetur, wataƙila har da kashin ƙadangare. Duka suna kawowa wannan mayen ya jawo ka ga matashi yana yin abin da ya ga dama.
Eh, to amma idan ka ɗauki kashi nawa ne cikin ɗari na yawan mutanen da kake ganin za su iya samar da ƙwayoyi da kansu. Yanzu wani in ya ga abu mai dauɗa ne sosai ba zai sha ba, yana da ƙyama. To amma idan ya ga abun da aka yi a kamfani aka sa shi ko a kwali ko aka sa shi a cikin ɗan sachet aka kawo, za ka ga zai sha ba zai damu ba. To ka ga daƙile wannan mu muna kallon zai iya rage kashi 70 cikin ɗari. Idan muka yi ƙiyasin cewa kashi 30 cikin ɗari za su iya samar ma kansu ƙwayoyin da za su sha ta hanyoyin amfani da abubuwan da ake amfani da su don wasu buƙatu na rayuwa, kamar sholisho don facin mota, kamar yadda ka faɗa. So a yadda muke gani in an tare wannan sannan kuma aka ci gaba da faɗakar da mutane, in Allah ya taimaka za ka ga matsalolinmu da yawa na al'umma sun ragu.
Yauwa, to Abdulsalam ya yi, bari mu shiga darasinmu na gaba. Mun yi sa'a za mu iya cinye duka abubuwan da muka yi wa masu kallo alwashin Allah da za mu taɓo a safiyar nan.
Mm. Insha Allah.
Masu kallon shirin sharhin jaridu na nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo, kuna tare da mu a cikin wannan shiri naku Nasiru Adamu El-Hikaya tare da mai mana sharhi Abdulsalam Muhammad Fantami. Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ci gaba da wani sabon darasi a cikin wannan shirin. To Abdulsalam, bari mu shiga batun wannan cuta ta amai da gudawa.
Mm.
Wacce an yi magana dama a jihar Borno saboda ambaliyar ruwa da aka samu, yanzu abun ya shiga jihar Adamawa inda tuni mutum 12 suka rasa ransu.
Mm.
Kazalika kuma aka samu kusan mutum 308 waɗanda aka kwantar a asibiti, sai kuma an yi nasara a cikin wayannan mutanen mutum 244 an musu magani.
Mm. Na'am.
A yanayin yadda mutane suke zama ana cewa ba a kula da abubuwa na duba gari da sauransu mutane.
Mm.
Ko ma hatta ma wanke hannu ɗin nan ba a fiye damuwa da fasahar wanki ko kuma in ce ma kawai ma tsaftar muhalli ba a kula da ita, ana danganta wannan da kawo irin wannan ciwo na amai da gudawa.
Mm. Mm.
Me za ka ce kan wannan? Mutane kullum sai dai ka ji labari in bala'i ya faru an samu nan take ka duba mutum 12 suka rasu a Adamawa.
Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa sun huta.
Amin. Amin.
Idan lokacinmu ya yi Allah ya sa mu cika da imani. A babban abun da za mu jawo hankalin gwamnati a kai da kuma hukumomin lafiya, musamman hukumar National Primary Health Care Development Agency.
Wato hukumar nan ta kula da lafiya matakin farko.
Matakin farko. Wato Ya kamata a yau da gobe su riƙa faɗakar da mutane, kuma yana da kyau su yi haɗin gwiwa da hukumar wayar da kai ta ƙasa, ma'ana National Orientation Agency.
NOA.
To, idan ana kullum wayar da kan mutane akan matsalolin muhalli, matsalolin da rashin tsaftar muhalli yake jawowa, matsalolin da idan baka tsaftace muhallinka ba ko kuma wani ɗan ƙaramin abu da ake jawo hankalin mutane a kai su yi, kai ka ƙi yi, sai ya jawo ma mutuwar rai kamar yadda mutane 12 suka rasu.
Eh, asarar rayuka.
Ba wai saboda akwai yanayin da ya haifar da amai da gudawa ɗin ba ne. Na farko, yadda ka yi bayani a farko, matsalar wanke hannu ko kuma a yi amfani da kayan amfani a gida ko kwanuka ko wani abu da sauransu, sai a zo ba za a wanke su yadda ya kamata ba, ko in an wanke an ajiye, a lokacin da za a yi amfani da su ba za a ɗauraye su da wani ruwa mai kyau sannan a yi amfani da su, ko kuma masayi ka ga ba a rufe shi yadda ya kamata.
Yauwa sake ɗaurewa sai kawai. Eh.
Ƙuda da ya sauka a cikin masayi ya zo ya sauka a kan kwanon da za ka sa abinci, ƙila ya yi kashi a kai ko ya ɗiga yawu. To duka waɗannan abubuwan su ne za su sa mutum bai san lokacin da ya ci wani abun da yake ɗauke da cutar amai da gudawa ba. Yanzu nawa ne za a biya ko kuma nawa ne za ka iya ba wa mutum wanda ya zo daidai da ran mutum ƙwaya ɗaya, balle mutum 12 da aka rasa rayukansu? Kuma wani abun da za mu ƙara jawo hankalin su hukumomin a kai, yana da kyau su haɗa gwiwa da kafofin yaɗa labarai. Idan suka haɗa gwiwa da kafofin yaɗa labarai, kullum ya zama ana faɗakarwa.
Wato wayar da kan mutane dai a mai da hankali a kansu.
Yauwa, a mai da hankali akan waɗannan abubuwan. Kuma ba wai ko a yi da yaren Turanci ko da yaren Hausa kaɗai ba. Yana da kyau a yi da Hausa da Yarbanci da Inyamuranci. Duk wani yaren da yauwa da Igbo, duk wani yaren da akwai ƙananan hukumomi da suka kai uku a Najeriya suna amfani da wannan yaren, yana da kyau a riƙa wannan faɗakarwa da wannan yaren.
Eh, ko a ƙabilar Igbo. Eh,
Mun san cewa ba kowa ne yake jin Turanci ba. Turancin nan ma ba yaren mu ba ne. Za ka ga wani ya yi karatun boko ya yi nisa ma, amma Turancin bai zauna a bakinsa da kyau ba. So in ka wayar da mutane, ka wayar da kan mutane da yarensu da suka fi ji, za su fi fahimtar ka da wuri, saƙon zai kai kansu da wuri, kuma hankalinsu abun zai shiga ƙwaƙwalensu, za su yi amfani da hankalinsu wajen aiwatar da abun da ake buƙata. Wannan zai rage yawan cutar kwalara in Allah ya so.
eh, amma Abdulsalam, ban wataƙila ko baka ga muhimmancin ƙarfafawa 'yan duba gari a aikinsu ba, waɗanda dama su suke shiga gida-gida suna wayar da mutane ga yadda ya kamata su tsaftace ruwa, ga yadda ya kamata su wanke hannu, ga bambanci yadda ya kamata a samu kamar tsakanin rijiya, mita kamar 100 tsakanin rijiya da masai ko banɗaki.
Mm.
A irin Hausar garinku ina jin wataƙila banɗaki ake cewa ko?
Eh.
Eh to, duba gari ina ga ya kake gani ya dace a farfaɗo da harkar duba garin nan sosai.
Wato ka san a harkar duba garin nan, mu abun da muke gani yanzu sai ka yi wata 2, wata 3 ba ka ga duba gari suna yawo a unguwanni suna duba yadda tsaftar muhalli yake ba. Na farko, idan ka kula da aikin duba garin nan, ba aiki ne na ofis ba. Wani an ɗauke su aikin duba garin, amma ƙila ba a kyautata musu wajen ba su allowance, allowance da ake ba su na fita aiki a waje.
Wato ba batun ma rashin ingancin albashi ba, hatta ya kamata in za su fita a riƙa musu wani ihsani kake tunani.
Ai kamar aiki ne na kwanan daji. Yanzu kam duk aikin da kake yi a ofis, ba rana ba ta dukanka, ba a sa ka cikin hanya inda yana akwai alamar ma ko haɗari zai iya faruwa ko wani abu.
Eh.
Ai duk wanda zai fita daga ofis ya tafi can, ya je can gidan, ya je ya haɗu da wancan, ya haɗu da wancan, ya kamata akwai allowance na musamman da za a ba shi. To za ka ga yawanci ba a yawan ganin su. Sai muke tunanin ko allowance da ya kamata a riƙa ba su yadda ya kamata ne babu, ko kuma ma'aikatan ne ba su wadata ba. Ka ga wannan hukumar samar da ayyukan lafiya mataki na farko ya kamata su duba wannan. Shi ma ministan lafiya ya kamata ya duba wannan. Sannan gwamnatocin jihohi su ma a matakinsu ya kamata su duba wannan. Saboda idan ba a Eh, ƙananan hukumomi ma ya kamata su duba.
Ƙananan hukumomi.
Idan ba a ba wa ma'aikaci Kulawar da ya kamata a bashi, to za ka ga yana ko oho da aikin da aka ɗauke shi. Kuma daga nan kuma zai zo ya yi illa. Wannan matsalar duba garin nan ita take haifar da cututtuka su yawa, kaga mutane an cika a asibiti, magunguna ma ba su wadata ba, likitoci ma ba su wadata ba.
Wato ai Abdulsalam, in ka kula ma kamar yadda ake amfani da kuɗi. In ka je kamar sayan tsire ko wani abu za ka ga ko ƙosai ma, za ka ga mai ƙosai ta karɓi kuɗin ta riƙe da hannunta, kuma sannan ta ɗau ƙosan ta bayar ta ko ta dumbuli yaji da wannan hannun ta ƙara sai mutane su ci.
Mm, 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 mm,
Ba mamaki irin wannan yana kawo irin wannan cututtuka.
mm. Zai iya kawowa sosai ma.
Rashin fahimta ne, ya kamata ya zama mai karɓar kuɗi daban, mai aiki kuma daban.
Me sa abinci daban.
Yauwa eh.
Ai yawanci in ka je ɗakunan da ake saida magani, za ka ga wanda suke karɓan kuɗi daban, masu abun nan daban.
Yauwa, lokaci ya kai mu da ba mamaki a riƙa ƙarfafa irin wannan saboda kada kuɗin nan ba a san inda suka shiga ba.
Ba a san wa ya taɓa su ba.
Eh, yauwa, za ka ga ma irin al'adunmu na Najeriya, za ka ga kuɗi sun yi dukun dukun yanzu, hatta sabbin kuɗin nan ma da aka ce an buga bara yanzu in ka gansu sai ka tausaya fa.
Wata ₦1,000 da na gani kwanaki za ka ɗauka ta kai shekara 20.
To ka ji, kar mu sauka daga darasinmu, amma wannan ya kamata ni ina gani Abdulsalam a irin wannan yanayi a wayar da kan mutane. Duk abun da za su ci tabbata sun wanke hannunsu, ko mangwaro ne mutum ya saya a titi ya wanke, ko irin yalon nan ne ya wanke.
Mm,
Kar ka gan shi yalo fari sal ɗin nan da ko wannan ɗatan nan da ake faɗa koren nan ya burge ka kawai ka afa a baki kawai.
mm. Kawai a kama yaga kap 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 cas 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 ana ci kawai.
Eh to ka ji, ka ji. To Abdulsalam, ina ga za mu shiga darasinmu na kusa da na ƙarshe, shine na maganan ɓarayin daji.
Mm,
Waɗanda da in ka kula a shekarun baya daga 2009 zuwa har yanzu ma in ana maganan wannan ana maganan arewa maso gabas ne inda ake samun matsalar mutanen nan da ake kira 'yan Boko Haram.
mm, mm. Na gane.
Kafin a zo a fara samun ɓarayin nan na daji, wanda yanzu babban hafsan rundunar sojan Najeriya Janar Christopher Musa ya ce kwanakin babban ɓarawon dajin na wato Bello Turji sun kusa su cika.
Mm, mm,
Wataƙila ina jin ya samu ƙwarin gwiwa ne daga kashe mai gidansa Halliru Sububu da aka yi.
mm.
Ba mamaki wannan ya bashi ƙwarin gwiwa.
Haka ne.
Yaya kake gani, shin in ma Allah ya sa kwanan mutuwar Bello Turji ne ka iya kawo ƙarshen wannan matsalar ko kuma akwai wasu hanyoyi da ya dace a ɗauka fiye da wannan?
Mm. Eh to, wato da farko dai abin da za mu duba shine mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, a yadda muka san hukumomin tsaron Najeriya da yadda suke iya zuwa wasu ƙasashe su magance matsaloli na tsaro da matsaloli na ta'addanci, waya ce yanzu kuma Najeriya ma ita ce matsalolin tsaro da matsalolin ta'addanci na wasu mutane wanda muna ganin ba za su wuce mutum 100 kaza ba a ce sun addabi ƙasar. Mu ba mu taɓa tunanin rundunar sojojin Najeriya ba za ta iya magance wannan ba. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu, da aka kashe Halliru Sububu, aka kuma kashe wani kwamanda wanda aka ce yana tare da Bello Turji. Ko da a ce yau an ce an kashe Bello Turji, su hukumomin tsaro ya kamata su ƙarfafa ayyukansu, su ƙarfafa bincike, su ƙarfafa kewaye dazukan nan gaba ɗaya inda ake ganin 'yan ta'addan nan suna zama. Don abin da yake faruwa, yadda ka san a aikin soja ko a aikin ɗan sanda ko a aikin immigration, idan oga ya yi ritaya akwai mabiyinsa. Yau idan babu Bello Turji, za ka iya ganin akwai mabiyinsa wanda zai karɓa daga inda yake.
Wato kamar cewa da aka yi akwai wasu Turjawa suna nan su ma suna jiran su tauraro, eh tauraron su na ta'addanci ya haska.
Sun tirje ƙasa suna jiran su ma su fito. Yawwa. To kaga su hukumomin tsaro don kun ɗauke wane kar ku yi tsammanin sun ƙare, ba a san ko su nawa ba ne. So ya kamata su ƙarfafa, su faɗaɗa, su je su kewaya. Mu mun san da in ana amfani da kimiyyar yanar gizo, wai har mutum zai tura saƙo a kafofin sada zumunta, mutum zai yi waya a ce maka ba a san inda yake ba. Ai duk mai hankali ba zai yarda da wannan.
A ƙwarai da gaske, to wannan kenan. Abdulsalam, bari mu shiga darasinmu na ƙarshe na yadda sojoji suka yi nasarar wargaza waɗanda suke fasa bututun mai har ma suka yi nasarar kawo ƙarshen matatun man fetur Na waɗannan ɓarayi guda 13 a yankin Neja Delta.
Mm,
An sha samun waɗannan bayanai, amma abun ya yi sanyi, a sai mutanen da suna nan. Me za ka ce?
To, a haƙiƙanin gaskiya duk wata harka wacce take ba a bisa doka ake yin ta ba, kuma wasu mutane suna iya samun maƙudan kuɗaɗe a tattare da wannan harkar. Za ka samu yadda ka ga gwamnati tana shirye-shiryen yadda za ta ƙarar da wannan harkar ko za ta toshe ko za ta daƙile duk wata hanya da ake yin waɗannan abubuwa ba a kan doka ba, su ma masu yi suna canja dabaru. So ita gwamnati ya kamata ta gane cewa don kin gama da guda ɗaya baki san ƙila ko akwai 100 a ɓoye ba. Amma mu abun da muka sani a matsayinmu na 'yan Najeriya, abun da muke jawo hankalin gwamnati a kai, abun da yake sa kake ganin ake zuwa a yi matatun mai a ɓoye ba a bisa doka ba, ba a bi ƙa'idodin gina matatar mai ba, ƙila ma abun ya zama yana da illa akan waɗanda suke tace mai ɗin, yana da illa ga muhallinsu, yana da illa ga sararin iska da mutane ke shaƙa, duk wannan bai dame su ba. Abun da ya sa wannan abun yake faruwa shine ya kamata gwamnati ta san cewa a masu yin matatun man nan a kira su a gane kimiyyarsu. Idan aka gane irin kimiyyar da suke amfani da ita, a fahimtar da su illar wannan abu.
Wato su kansu ɓarayin kenan?
Eh, idan ka kula ai
Ɓarayi ne ake rutsa da su fa.
Wato abin da nake so ka gane shine yau kullum 'yan siyasar Najeriya suna cewa ai a Amurka da Ingila abu kaza ake, a Amurka da Ingila abu kaza ake yi.
Eh, eh, eh. Eh, eh.
To ya kamata mu gane cewa idan mutum ya shahara a wani ɓangare da yake yi wa ƙasa illa, a kira shi a gane dabarar da yake yi.
Shi kuma sai yadda ya zo.
Da yawa akwai waɗanda suke zuwa.
Abdulsalam, Allah ya sa su zo. Ina ganin ma ka ga lokacin ya riga ya karatu. Kafin su zo kuma muna fatan za su zo. In Allah ya yarda, in mun samu wani lokaci za mu sake tattauna wannan darasi. Abdulsalam Muhammad Fantami, mun gode ƙwarai da gaske, muna fata in mun sake neman ka za ka sake shigowa wannan zaure.
A insha Allahu, insha Allahu.
Sannan masu kallo, muna ƙara gode muku da yadda kuke bin Farin Wata Sha Kallo cikin wannan shirin na sharhin jaridu. In Allah ya kai mu, za mu sake dawowa da wasu sabbin labaru waɗanda za su ƙayatar da ku yadda muka saba. Ku ci gaba da kasancewa da Farin Wata Sha Kallo. A madadin ni kaina Nasiru Adamu El-Hikaya da na jagoranci wannan shirin, da kuma wanda ya haɗa ni da ku, wato wanda ya jagoranci na'urorin ɗaukar hoto, Anas Ya'u, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.